Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV, inda muke kawo muku labaran Kannywood da kuma labaran duniya. Turƙashi yau muna ɗauke da wani zazzafan labari inda za mu kawo muku jarumai Kannywood inda suke ta sheƙa rawa tare da Safara'u da kuma Malika da kuma Mr. Popotu, inda suke ta kwasar rawa a cikin wannan bidiyo namu. Masu sauraron mu, bayan kun gama kallon wannan bidiyo namu na baya, za mu yi ƙoƙari yanzu mu ga mun kawo muku wani bidiyo wanda zai ci gaba al'umma. Shi wannan bidiyo za mu kawo muku shi game da yadda za ka iya sama account ɗinka na Facebook da kuma na Instagram da kuma na WhatsApp tsaro, inda za ka yi maganin hackers ɗinka game da waɗannan ɓarayi da suke ta sace account. Idan ka san kuma baka danna mana alamar subscribing ba, ka je ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu idan muka ɗaura. Bayan nan za mu kawo muku wannan bidiyo ne yanzu a taƙaice a cikin wannan channel namu na Ɗan Mafara TV, inda za ku kalli ta yadda za ku iya kare wannan account naku. Za mu nuna muku shi a cikin ɗaukan mu ta yanzu, za mu kawo muku shi insha Allahu. Ok, yanzu ga shi nan na zo kan wayata, na scrolling na je sama, zan je in nemo ga Facebook nan na shiga. Ga shi nan na shiga Facebook ɗina, wannan shine account ɗina na Facebook. Za ka ga dot dot line guda uku gasu can a sama. Zan je in taɓa ɗaya yanzu. Kaga na taɓa ɗaya, ya kawo ni wannan menu, ga shi nan network ne error. Kaga ga shi nan ya buɗe. Idan ka duba ga duka abubuwa na nan, kaga na scroll na je ƙasa. Za ka ga ga setting and privacy nan, na shiga setting and privacy. Za ka ga ga setting nan, zan ƙara taɓa shi a yanzu. Zai kawo ni nan, network ne yana ɗan plan yawa. Gashi nan kaga ga account ne, ga personal account information, security and password, payment, privacy and security, whatever dai. Zan taɓa wannan password and security, shine wanda zan taɓa. Idan taɓa shi, za ku ga yayi linking ɗina direct to inda zan je. Kaga gashi nan yana scrolling, network ne issue. Ku ɗan jira, idan network ya kawo zai kawo muku next abin ga ɗinmu wanda za mu je na gaba. Sai mu ɗan yi waiting. Yauwa, gashi nan yana ta scrolling. Rashin network ne, ina ɗan amfani da wireless ne, ba data ta ci ba. Amma maybe kila idan na ga abin ba zai ba, yauwa na kashe wireless na kunna data ta. Yauwa. Gashi nan an kawo min password and security. Za ku ga recommended check your important security setting. Gashi nan when you are login. Gashi nan dai za ka ga login and to yanzu muna bayani ne na kan two step authentication. Shine za mu bayani ta yadda za ka sa two step authentication ɗinka. Kaga bayan na danna, kaga gashi nan zai baka option. Zai ce select a security method, other authentication application ko text message ko kuma security key. Kaga da yake ni na taɓa sawa amma kuma na cire saboda kawai ina son in koya muku ne, shi yasa na sa na cire. Yanzu zan shiga wannan na method na uku. Kaga gashi nan ya buɗe two step verification. Kaga gashi na taɓa, zan sa number waya na, na sa number waya na. Ina jiran a turo man digit. Gasu can an turo a sama. To da na kaga gashi nan zan sa su. Da na sa su za ka ga ya buɗe, amma ko da yake wannan ina koyarwa ne, kun ga ba zan fara sawa ba. A yanzu na dawo baya domin in nuna muku duk yadda abubuwan suke. Sabida haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo a cikin wannan channel namu. Bayan nan kuma yanzu za mu kawo muku na ta yadda za ka kare Facebook, I mean Instagram ɗinka shi ma. Idan mun gama wannan bidiyo za mu kawo muku na WhatsApp shi ma za ku gani. Ok, yanzu za mu muku na ta yadda ake yin na Instagram. Yanzu za mu nuna muku na yadda za ka kare account ɗinka na Instagram daga hackers.
Sai ku biyo mu domin ku saurara. Gashi na shiga application na Instagram. Gashi nan ya nuna man, ya buɗe man komai da komai. Kaga gashi nan shi ma irin abubuwan da nake da su a ciki. Na ɗan scroll ne. Zan je in taɓa na asalin account ɗina. Gashi nan official Nasir O2, ga kuma da kuma ne nawa. Zan je in taɓa wancan dot dot line guda uku, gashi na taɓa. Zai baka security, archive, get information, your account, yearly, gashi nan da kuma da komai. Bayan na taɓa ya buɗe, zai directing ɗinka da inda kake so. Gashi nan privacy and security. Za mu shiga wannan security. Shi za mu taɓa domin mu nuna muku ta yadda za ka sa two step authentication ɗinka na shi wannan Instagram. Kaga gashi na taɓa ya buɗe. Zai nuna maka payment, login activity, saving password. Gashi nan na shiga two step authentication. Kaga shi ma wannan nasa na taɓa cirewa daga farko. Amma yauwa, shi ma gashi nan yanzu na je na taɓa phone number. Zan sa phone number ɗina, zan yi sending. Za a turo man text. Bayan na yi saving, kaga shi ma da yake na taɓa yi ne. Kun ga shi sa ya nuna min haka. Bayan mun gama wannan, yanzu za mu kawo muku kuma na yadda ake yin shi ma na WhatsApp domin ka kare account ɗinka na WhatsApp daga waɗannan mayagu na hackers ɗin nan. Yauwa, to shi ma ga na WhatsApp nan za mu kawo muku. A yanzu zan shiga application ɗina na WhatsApp ku gani. Idan na shiga, za ku ga nuna muku yadda dai application na WhatsApp yake yi. Da yake bana amfani da normal WhatsApp. Ina amfani da WhatsApp ne na kamar na iPhone. Gashi nan na shiga, za ku ga gashi nan sunaye su Aisha Ambursa, Abdulsalam Umar, Friend, Abu Hussein, Sha Data Entering da kuma Ahmad Baiti, Shamsiya Ahmad, SP, Twins. Za ka ga dai na scroll dai ga su nan. Amma zan shiga setting. Kaga gashi na shiga setting, yana MB reference, ga dai abubuwa nan. Zan shiga account. Na shiga account, kaga akwai privacy, security, two step authentication, changing phone number, request account info, delete my account. Zan shiga security a yanzu. Na shiga two step verification. Kaga da yake na taɓa sawa, gashi na yi man marking. Kaga gashi nan da maka two step verification is successful. Kaga na taɓa sawa, zai nuna maka nan idan zan yi visible ɗin shi, ko kuma zan changing pin, ko kuma zan changing email information. Da yake na taɓa sawa ne. Wannan shine taƙaitaccen bayani na Facebook, ba wahala yake da shi ba mun.